إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai, wadda cikin ikonsa da ganin damansa ya kama wannan lokaci a wannan masallaci mai albarka don nasiha da za mu gabatar takaitacciya, wanda muna fatan Allah maɗaukin sarki ya sanya mu amfana da ita, ya zama dalilin shigan mu gidan aljanna. Lokaci ne da ba za mu ɗauke shi mai tsayi sosai ba, amma za mu yi magana ne akan manufofi na shari'a. Shari'ar musulunci ga baki ɗayanta ta zo ne ta ba da kariya akan wasu abubuwa guda biyar. Duk inda ka kai ka kawo, ko ta ina ka je, za ka zo ka samu duk wata aya da za ka karanta ko na hadisi da za ka karanta ko na za ka karanta, za ga yana ba da kariya ne wa ɗaya daga cikin wannan abubuwa. To idan kuwa addini bai da manufa, to ya gaba ba amfanin yin shi. Akwai manufa. Ko kai ne a matsayinka na ɗan adam ka rinka rayuwa babu manufa, to kayi asara. Shi yasa cikakken mutum shine wanda yake da hadafi a komai na rayuwa. Ina yin kasuwa, na san mafi yawan kuna yin kasuwa ne. To me yasa kake yin kasuwa? Shin kana yin kasuwan nan ne don me? To a nan wurin mutane da yawa suke bata. Sai ga mutum ya tara kuɗi a account ɗin shi yana da ya kai miliyan 20 ko miliyan 10, amma kuma yana yawo da yagaggiyar riga, ‘ya'yansa na kwana da yunwa, ya kasa saya wa kansa abin hawa. Saboda me? Ya kasa gane ma me yasa ake neman kuɗi. Shi yasa za ga mutum ya tara miliyoyin kuɗi, wani ya tara dukiya sosai, amma kuma ba su iya mishi maganin komai ba. Akwai wanda na sani yana cikin cuta, cuta sosai fa, yana da kuɗi ba iyaka, amma ya ƙi yi wa kansa maganin cutar saboda tunanin shi kada kuɗin ya ƙare. Kun san me matsalarsa? Ya kasa gane me ma manufar neman kuɗin. Domin idan manufar neman kuɗin ba za su biya maka bukatunka na yau da kullum ba na rayuwa, da lafiyarka da abincinka da yayanka, to baka san ma me yasa kake neman su ba. Shi yasa sai ga mutum ya tara gida 10, 20, amma har yanzu bai huta ba, bai iya bacci ba. Hakan nan ka yi aure, me yasa ka yi auren? Ana fahimta? Dole ya zama kana da manufa. Manufa ta na haifi yara, yaran nan su yi ilimi, su zama likitoci, su zama sojoji, su zama 'yan sanda. To sai ga wani ya yi auren kawai bai san me yasa aure ba. Shi yasa sai ga ya fesa yaran, wanda ya kai shi almajiri Maiduguri, wanda ya kai shi ƙoƙari yake ma ya rabu da yaran. Uwar ma in ya ga ta tsufa, ya aure ta da cikakkiyar budurwa, ya ga ta zagwagwabe sai ya kore ta. Saboda bai san me manufar da yasa ya auren ba. Jama'a na fahimta? Rayuwarka ma tukuna me yasa ka zo gidan duniya? Kai kanka ka san me manufar rayuwarka. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ashe kenan manufarka na zuwa gidan duniya ga baki ɗaya, me manufar? Dan ka bauta wa Allah.
Ashe duk wani abu da zaka ga kana yin shi, ya kamata idan dai ba yana taimakawa wancan hanyar ba ne, to Allah ka bar shi. Kana neman kuɗi don ka ci abinci, ka rayu, ka yi ibada. Idan da a ce mu kamar mala'iku muke, ba ma ci, ba ma sha, ba ma buƙatar iyali, ba ma buƙatar bacci, ina ruwanka zuwa kasuwa? Shi sa ai mala'iku akwai wanda tun da aka halicce su sujada suke yi. Akwai mala'ikan da yanzu sujada suke, tun da aka halicce shi a sujada yake har duniya ta tashi yana sujada. Akwai wanda kuma ruku'u suke yi, sun yi wa Allah ruku'u, ba sa tashi daga ruku'u sai ranar da duniya ta tashi. Saboda me? Ba su da buƙata. To kai ma manufar ka ɗaya da mala'ikan bautan Allah, amma sai zaman to kai kana da larura, kana buƙatar cin abinci, kana buƙatar shan ruwa, kana buƙatar iyali, kana buƙatar gidan da zaka zauna, kana buƙatar abin da zaka hau ka biya buƙata. To sai dole sai ka je ka kasuwa ka nemi kuɗi. Amma kada ka yadda wayannan abubuwan duka su karkatar da kai daga mene? Daga bautar Allah. Shi sa duk abin da zai raba ka da addininka, ya raba ka da bautar Allah, ya raba ka da sallah, ya raba ka da tauhidi, to ka ƙyale shi, bai da ba alheri ba ne gare ka. Kenan kana buƙatan ka san meye manufar komai da kake tunkara a rayuwa. Jama'a, an gane abin da nake nufi? To shine babban manufar shari'a. To shari'a tana da wasu abubuwa da ta zo ta ba su kariya, su ne ake ce musu zaruriyatul khams. Kowanne a cikinsu kuma za ka samu akwai ayoyi da hadisai da suke tabbatar da wannan al'amari. Abubuwan nan guda biyar, na farko, su daruriyatul khams ɗin nan su ne wasu abubuwa wanda suke shari'ar musulunci take ginuwa a kansu saboda kiyaye ɗan adam da maslaharsa. Za ta kiyaye ɗan adam da kuma maslahar shi da yake buƙata. Wannan malamai sun tabbatar da wannan ne an tariqat tatabbu wal istiqra. Tatabbu wal istiqra, abin da ake nufi a tatabbu wal istiqra shine bibiyan nassosi da alqur'ani da hadisi a gano kaza. Bari dan fito da abin kila tunda abu akwai ɗaliban ilimi su gane abin da tatabbu wal istiqra shine. Yanzu da aka ce farillan alwala guda nawa ne? Eh, a malikiya farillan alwala guda nawa? Guda bakwai ne, ko ba haka ba ne? Farillan alwala guda bakwai ne. To shin Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya tara sahabbai ne haka yana cewa farillan alwala guda bakwai ne, na ɗaya wanke fuska, na biyu haka ya koya sai na Bakar? To ya aka gane? To wannan shine ake kiran tariqatu tatabbu wal istiqra. Sai a duba a ga hadisai da ayoyi, wannan abu ne manzon Allah kullun ya zo baya barin shi, wanda kuma wasu sun bar shi din, an ce musu babu alwalar, ko an ce musu babu sallah, ko an ce musu in baka yi shi ba babu kaza. Kamar misali karatun Fatiha, la salata liman lam yaqra bi fatihatil ko bi ummil kitab. Sai aka gano ashe ita Fatiha rukuni ce, sai a ja gebe sai a ce Fatiha rukuni ne. Sai aka ce kabbara harama, sai aka samu hadisi ko a da ya tabbatar da cewa in mutum bai kabbara sallah bai da mene, bai da sallah, sai a ce wannan ma sharaɗin sallah ne. To haka suke bi sai a gano adadin su. Shine tariqatu tatabbu wal istiqra. Bibiyan nassi za a yi ta haka ake tatowa sai a gane cewa guda kaza ne. Jama'a an gane? Kaga wannan malamai ne suke yin wannan, malamai da suka koshi da ilimi su suke yin wannan. Shine tariqatu tatabbu wal istiqra. To ta wannan hanya aka gano wannan maqasidu shari'a din. Jama'a an gane? To Allah ya sa mu dace. To wayannan daruriyatul khams ɗin nan abu ne guda biyar wanda shari'ar musulunci ta zo don ta ba su kariya. Na farko shine hifdhuddin, kiyaye addini. Shari'ar musulunci wato ta zo shi sa wato alaka ce tsakanin bawa mene da ubangijinsa. Saboda haka shine ainihin ma jauharatu al-islam, shine ainihin wato zuciyar musulunci shine kiyaye addini.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya zo yana karantar da mutane bayan an gane aƙida, to ta wace hanya ake tabbatar da addini din? Ta hanyar ibada, ibadu da za ku yi. An ce kai musulmi ne, a kawai shi kenan ka zauna a musulmi? Dole akwai mene? Wasu abubuwa da za su tabbatar da cewa kai musulmi din ne. Sai aka ce sallah, sallah. Sai aka ce sallah dole ka yi, idan ba ka yi sallah ba baka da addini. Kaga ta zama wani abu na kiyaye addini ko? Sai aka ce kuma dole ka yi azumi saboda ka kiyaye addininka, in ba ka yi azumi ba ka da addini. Kai addinin nan akan yi yaƙi ma don a bashi kariya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi yaƙin Badar, ya yi yaƙin Uhud, an tafi yaƙin Tabuk, ga yaƙuwa nan da aka yi saboda mene? Ana so a rusa addinin, dole kuma su tashi su baiwa addinin kariya. Saboda haka yana cikin wato kiyaye yaɗa addinin, yaɗa karantarwa addinin saboda a baiwa addinin kariya. Yanzu da a ce ba a karantar da addini kamar yadda wasu ƙasashe suka fuskanci barazanar irin wannan, da yanzu ina addinin? Menene lokacin da turawa suka zo, turawan mulkin mallaka suka zo suka mallaki ƙasar Najeriya, suka kafa sabon mulki ƙarƙashin sarauniyar Ingila. Cikin tsarinsu sun tsara cewa a buɗe makarantar allo, a buɗe makarantar addini, amma sun zo sun samu. To sai Allah ya taimaki mutanen Najeriya da malamai suka tashi su suke ta bai wannan kariya. Aka ci gaba da karantar da mutane a tsangayu, aka ci gaba da yin karatun zaure, ana yin risala. Gwamnati ya dame ta wannan? Yanzu da ku yi risala, da ka ku yi risala, da ku yi darasi, da ka ku yi ina ruwansu? Har Allah ya sa abubuwa aka zo zamani aka buɗe makarantu, aka buɗe islamiyya. Ina ruwan gwamnati da islamiyya? Duk islamiyya yanzu aka samu ta gwamnati ce, saboda ita ba da monta ba ne, ba gwamnati ce ta damu da addini. Ku ne za ku buɗe. Ɗanka yanzu za ka sa shi a boko, sannan ka sa shi a ina? Me yasa kake sa shi a islamiyya? Don mene? Don baiwa addinin kariya. In kai sakaci sai a zo a samu ɗanka ya gama digiri, amma a ce mishi me shika-shikan musulunci, ya ce bai sani ba. Ya ake sallah? Bai sani ba. To ashe kenan yana daga cikin abubuwan da yake makasudin shari'a shine baiwa addini kariya ta hanyar yada ilimin addini din da kiyaye aƙidar. Kada a bar mutane su rinka lalata aƙidar su ta koyaya. Bayan an ce ka yi imani da Allah, kar ka yi shirka da Allah, sai a bar mutane suna zuwa wurin bokaye. Idan aka bar imanin mutane rataye da bokaye da malaman duba, yaya aƙidar za ta zama? Za su zama wasu mutane ne suke control ɗinsu. Za a ce maka kawo ka za a yanka, za ka yi sa'a. Sai mutum ce maka za ka samu sa'a. E, kana kasuwanci, sai ce kawo bakar kaza a yanka, kawo rago baki a yanka, za ka samu sa'a. Wa ke ba da sa'a? To kai ka je wani ya baka sa'a, kaga ya cuci imaninka. Kuma kuɗi za ka bashi, kaga da kai da shi wa ya samu sa'a? Shi ya samu sa'a. To duk wayannan yana cikin abubuwan da ake baiwa addini kariya. Sai ga malamai, duk malaman nan da suke ta wa'azi ɗin nan, wala ba wai gwamnati ce ta ɗauke su yi ba. Yau mu ɗauka cewa ba a darasi, ba a karantarwa, ba a islamiyya, ba a tsangayu, da ya muke a Najeriya don Allah? Eh, akwai matsala. Kaga yanzu ga makarantun haddan Qur'ani nan, da na tsangayu na allo, da na islamiyoyi, yara yanzu suna ta haddace Qur'ani. Amma fa ku gane, gwamnati ba ta budget ɗin naira ɗaya saboda haddan Alƙur'ani, amma tana budget saboda makarantar primary school, tana budget saboda secondary schools, tana budget saboda university. Amma ba abin da ya dame ta yi budget don yaran ku su iya sallah, su iya azumi, su iya karatun Qur'ani, su haddace Qur'ani, ba ruwansu. In dan ta su ne baya gaban gwamnati wannan, saboda wanda ya kafa gwamnatin bature ne, shi kuma ya so yake rusa addinin. Sau da haka sai Da ya zo ya samu daular Usmaniya tana kiyaye wannan, sai ya rushe wannan tsarin, ba ruwan shi da shi. Sau da haka su a wurin ɗan boko, ka haddace Alkur'ani, ka iya Iziya, ka iya risala, ka iya askari, su a wurin su kai jahili ne. Wanda ya yi chemistry zai je miƙa takardar shi a bashi aikin gwamnati. Amma kai dan ka haddace Ƙur'ani, ka iya askari, ka iya bada fatawa, shi a wurin shi fa kai jahili ne, dan ba zai baka aiki ba. To da gaske ne jahilin ne? Yanzu mahaddacin Ƙur'ani jahili ne? Masanin fiqhu jahili ne? To saboda haka sai ya zamanto musulmi dole su da kansu su tashi su baiwa addinin su kariya. Dole ka sa ɗanka islamiyya ya iya Ƙur'ani, ya san Allah ya manzan so da ranar da za a shimfiɗa shi a kabari, medical doctor, ka kashe kuɗi ya zama medical doctor, ana shimfiɗa shi a kabari ana rufewa, za a tambaye shi ya ake yin allura? Me za a tambaye shi? Man rabbuka, ma nabiyuka, ma dinuka. To saboda haka yana daga cikin abin da addinin musulunci ya zo da shi yake ba shi kariya shine addini, kuma ta hanyar bayan Allah su musulmin su za su miƙe su yi, ba za a turo muku mala'ika bane daga sama ya baiwa addinin ku kariya. In kuka gwamnati za ta zo da abin da zai rusa muku addini a makarantun 'ya'yanku, kar ku yadda. Ku gaya gwamnati, 'yan majalisunku da sanatoci su ce ba su yadda ba. An kawo ilimin da tsiraici ne, a rinka sa kaya tsirara a jami'o'i, ku ce ba ku yadda ba, hakinku ne. An kawo wani ilimi na ɓata aƙidunku, za ku ce ba ku yadda da shi ba. An ce makarantunku doka ne kasa hijabi, kar ku yadda, saboda addininku bai da alaƙa da hijabi. Yadda aka bar wa wancan damar ya yi tsiraicin shi, kai ma baka dama ka rufe abinka, ba yanci aka ce ba, to ni so nake yin hijabi. So wannan yana ɗaya daga cikin abin da musulunci ya zo ya ba shi kariya, shine mene? Ya bai wa addini kariya. Sai na biyu, hifdhun nafs. Yana daga cikin abin da addinin musulunci shari'a ta zo ta ba shi kariya shine kiyaye rai. Musulunci ya ba da cikakken goyon baya wurin kiyaye rai ta hanyar da ya announcing cewa kisan kai mummunan laifi ne wanda ake yin ukuba a kan shi. Ɗayan biyu, ya sanya kisasi, ya ce duk wanda ya kashe mutum shi ma a kashe shi. Ya sanya diyya, idan ka kashe mutum sai ka in kuskure ne akwai hukuncinsa, da gangan ne akwai kuskuren shi, akwai diya, miliyoyin kuɗi za a biya. Nawa ne diya ne ma yanzu? Eh? Yana nan wurin? Eh? Miliyan nawa? Yanzu kai saboda Allah a ce in ka kashe mutum za ka biya miliyan 700. Shari'a ta yarda da haka, za ka yi gangancin kashe wani? To amma da yake Najeriya yanzu mun tsinci kanmu a wata matsala na rashin ran ma ba yi da daraja, sai a ɗibe ku kaya guda a yi daji da kuwa ji a kakkashe kuma abin da za a yi. Wanda musibar da muke ciki na yanzu. Ko kuwa kaga mutum ya kashe mutum an kama shi, amma bayan kwanaki sai ya gan shi ya fito yana harkar shi. Ko bai faruwa? Yana faruwa. To musulunci kuma ba a haka. Shi sa kisasi, duk lokacin da ba a dawo da kisasi ba a Najeriya, wallahi ba za a daina kashe mutane ba. Idan Allah ya faɗa abu ka saba, to kai za ka ganin bala'i. Ai da akwai shekarun da a Najeriya akan zuwa ma in an kama yan fashi sai a zo mene a harbe su, ana ganganci lokacin. Amma yanzu ko a jikin mutane. Yanzu a Saudiya, ni dai na yi shekara 6 a Saudiya, amma zai wahala ka wani ya kashe wani. Za ka ga balarabe suna ta ihu yana nuna wa ɗan uwansa hannu, amma ko duka ba zai dai ba. Kullum na ba da labari irin wannan.
Wata rana na fito zan je makaranta a Madina, sai daga mutane an taru. Ashe za a yi kisasi ne. Wani ya kashe wani, aka zo da shi kan shi a nannaɗe da bandeji, iya inda yake buɗe a kan hancinsa da bakinsa. An sa mashi irin kayan operation ɗin nan, aka zo hannun shi a ɗaure a baya, aka durƙusar da shi, aka ce wane ɗan wane ne, ya je ya sa ɗan uwansa ɗan amin shi a mota, ya zuba masa fetur, ya zuba fetur a motar, ya kulle, ya sa motar ta ƙone, yana ciki yana kallon shi ya mutu. Kuma ya yarda da ya yi haka, ya ikirari cewa ya yin. Saboda haka ƙarƙashin faɗin Allah maɗaukin sarki, duk mutumin da ya annafsu bin nafsi, duk mutum ya kashe rai a kashe shi, da hadisin manzon Allah kaza kaza kaza. Saboda haka an yanke hukunci a rana kaza ƙarƙashin kotun wane, a ƙarƙashin doka ta kaza, doka kaza, Allah ne ya umarni a yi haka, kuma adalci ne. Haka mutumin na aka zo da takobi, ni ban san ta baya ake yanke kai ba sai rana ta baya kawai ya zo ɗan karkatar da kan yayi wani takobi ga jini na wuce, yana haka kawai sai ga kai a ƙasa. Jama'a na tare ana gani, aka tattare shi, aka zuba shi a cikin wata leda, aka nade, aka sa a ambulance kawai aka tafi da shi, an gama da shi. Ai ranar ba zuwa makaranta. To dan Allah wanda ya ga wannan gobe zai je kashe wani? Ai dama walakum fil qisasi haya. Ai ba wai wanda aka kashe din shi dama an kashe shi, amma zai baiwa wanda suke ba su yi kisan matsoran su yi irin wannan laifin. Wallahi kashe mutum ɗaya dan ya kashe wani ana cecen rayuka ne. Min ajli dhalika katabna ala bani isra'ila, to ko bani isra'ila tuntuni, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'an wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'an. To ku duba yadda kullun zaka kana buɗe rediyo, an kashe mutane guda 500 a guda 300 a jihar Zamfara, an kashe mutane guda kaza a jihar Filato, an kashe mutane kaza a, kuma wanda suka kashe za a kama su kuma ba za a yi komai ba, sai ka ji an sake su. Yanzu ku duba yadda ƙasashen Larabawa na golf suke zaune lafiya. Ka je ka yi kisa ka gani, wallahi za su kashe ka, ko kai waye, ko kai sata za a yanke maka hannu. Sai a Saudiya ka ajiye motar ka tana ci ma, ka batta tana kick, ka tafi ka kwanta ka fito za ka ganta ajiye, wallahi ba wanda zai saci mota. Ba ku je aikin hajji kun gani ba? Za ga shaguna a buɗe ba ɓarawo, za ga banki ma ba ɗan sanda a banki. Sai ya gama yawo a aikin hajji ba ga ɗan sanda da bindiga ba, kawai za a gan shi kamar zai fashe ya ƙoshi. Sai shekara ɗaya ma biyu bai taɓa bindiga ba. To bukatun ta bai tasowa. Ko mu a Najeriya da ɗan sanda me yake riƙewa? Kulki. Sai ya shi za ma ake ce mishi ɗan sanda, saboda babu buƙatar bindiga lokacin. Duk wanda ya san ɗan sanda galibi shekara 40 da suka wuce ba ruwan shi da bindiga, kawai wani kulki yake riƙe a hannu, kana ya rafka maka ka gudu. Amma yanzu ina kulkin? A yan Najeriya ya fi ƙarfin kulki, sai dai AK-47. To saboda haka yana daga cikin abin da rai yana da daraja a wurin Allah maɗaukin sarki. Yanzu mutum sai kaga mutum ya yi firamare, ya yi digiri, ya yi masters, har ya zama likita, wani kawai rana tsaye sai ya zo ya buge shi ya mutu, wanda kafin a sake irin sai an sake shekarun nan kafin a yi. To saboda haka yana daga cikin shi sa akwai ayoyi da hadisai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi haddi. Saboda haka yana daga cikin abin da musulunci ya zo ya ba da kariya, mene wato a rayuka, in ma ba a yi kisan ba a biya diya. Yanzu a ce in kashe mutum zaka biya miliyan 700, a duk danginku ba za ku iya biya ba. An gane ko? To sai kuma hifdhul aql, yana ɗaya daga cikin abin da musulunci ya zo ya ba da kariya, kiyaye hankali. Kun ga hankalin nan shine mutum, shine yake bambanta mutum da dabba. Wallahi duk iliminka, da zaran mutane sun ga ka fito da safe ka hau shara kana tsince-tsince, kana tsalle, kana dariya, ko kai da limamin unguwanku, wallahi turu za su saka ranar. Kai Mala'ika ma zai daina rubutu, ba ma mutum ba. Mala'ika ma daga ranar zai ajiye alƙalami. In ma kisa kai ko me kai, kawai ga mahaukaci ka gudu, don ya kashe ka ya kashe banza. Saboda shi bai da wani abu a hankalin shi, bai da hankali. Dan da shi ne ya zama da shi da dabba duk ɗaya ne. An daina zo rubuta mishi lada da zunubi. Saboda haka darajar ɗan adam, Allah ya kiyaye, ko shugaban ƙasa ne kai na Najeriya ka haukace, daga ranar a doka ka sauka daga shugabancin, saboda ka zama dabba. Saboda ce mu mahaukaci. To wannan hankalin, saboda mutuncin shi da darajar shi da amfanin shi a jikin ɗan adam, sai ya zamanto musulunci yana ba shi kariya. Shi sa aka haramta wato abu, duk wani abu da zai taɓa hankalin nan haramun ne. Shi ne aka ce musul muskirat, kaman kayayyakin giya, wal mukhaddirat, da ƙwayoyi, dukkan su haramun ne. Ba sai an ambata sunan shi ba, duk wani abu da zai taɓa hankalin mutum to haramun ne. Wiwi, tramol, a kurkura, ko a kurkura baya ciki? Dan na ji an ce NAFDAC yanzu sun ce shi ma suna kamawa, sun hana ko? To a kurkura, a gumtsa, a sheƙa, duk dai wani abu da za a yi shi ya bugar da hankalin mutum to haramun ne a shari'a. Shi sa za a ga ƙasashe na musulunci an ce doka ne ma sayar da yanzu Saudiya in aka kama ka da ƙwaya a airport, hukuncin kisa ne, eh, kashe ka za a yi. In kuma aka kama ka da ƙwayar a cikin ƙasar kana yawo da ita, shi kuma ɗaurin rai da rai. Ai akwai 'yan Najeriya da yawa da suna nan a ɗaure ɗaurin rai da rai, wasu kuma an ciccire kansu an kashe su. To amma yanzu a Najeriya ta zama ko ina kawai, da ɓuya ake yi ma, to yanzu ga ta nan ko ina, iri-iri, su caskale su me. Yanzu zai ga shagon giya, kwalaban giya ana ta sayarwa. Kuma duk mai shan giya sai ka same shi da ciwon cututtuka a jikin shi. To shi sa wannan abu da Allah ya baiwa kyauta da Allah ya baiwa ɗan adam na hankali ɗin nan, sai zamanto haramun ne. Duk wani abu da zai kawo mata illa haramun ne. Shi sa ku hana 'ya'yanku shaye-shaye. Yanzu gashi duk kuma yanzu ga 'yan mata, har 'yan mata suna shan mai sunan shi, codeine. Akwai wani maganin tari ne fa, yanzu ka sha cokali ɗaya sai ka kwana kana bacci, amma yarinya sai ta tuttule guda ɗaya ga baki ɗaya, kuma ba dan magani ta sha ba ita, saboda ya taɓa ta bugu. To shi sa za ka gama gwamnatoci yanzu a duniya ana kafa ma hukumomi don su kiyaye hankalin mutane. Ko yanzu kamar Najeriya akwai NDLEA, akwai NAFDAC. Duk abin da ɗan adam zai ɗura a cikin shi akwai hukumomi da suke lura da wannan abubuwan. Shi sa wani lokaci zai ga an kama Coca Cola ta fake, ko an faffasa, an kama abinci da ake rufe shi, NAFDAC ba su ba da dama, saboda duk a kiyaye hankalin mutum da jikinsa. Ina fata an gane. Saboda haka shi kuma hankalin nan yana daga cikin abubuwan da ake buƙata na kiyaye shi, ba shi ilimi. Domin shi ɗan adam idan ka bar shi babu ilimi, me zai same shi? Duk wanda ba yi da ilimi, me za a kira shi? Jahili. Shugaban hukum, ministan ilimi, ko babu ministan ilimi? Amma ka taɓa an ce minister of ignorance? A ce yanzu yau za mu mun gayyaci ministan jahilai na Najeriya. Kai za ka dai karɓi wannan ministan? Babu. Kuma ilimi da shi Allah yake ɗaukaka mutum, da shi Allah ya ɗaukaka ɗan adam. So da hankalin nan shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun da aka turo shi har ya bar duniya ba da ilimi yake yi. Shi ma kansa cewa qur rabbi zidni ilma. Shi sa za ku ga yaro daga yayi wayo za a kai shi nursery yayi shekara 3, ko za a kai shi primary yayi shekara 6 ko 5.
A kai shi junior secondary school ya yi shekara 3, a kai shi senior ya yi shekara 3, ya shiga jami'a ya yi shekara 4, ya je masters. Duk me ake yi? Ana ciyar da ilimi, hankalin shi ne da ilimi, domin da shi zai zama ya samu ɗaukaka a duniya da lahira. Kuma duk abin da ka gani ana yi a duniya da ilimi ake yi. Wannan me ya yi shi? Wannan me ya yi shi? Wannan hulan me ya yi shi? Wannan littafin wa ya buga shi? Ilimi. Shi sa duk ƙasar da take da ilimi, ta baiwa ilimi daraja da muhimmanci, sai ta fi kowace ƙasa ci gaba. Yanzu Amurka, makaman da suka fi duniya ƙarfi da shi, da me suka yi amfani suka yi makaman? Technology. Technology ne ilimi. Saboda ita suna zuba biliyoyin daloli a harkar ilimi. Saboda haka suka samar da injiniyoyi, suka iya kera makamun ƙara dangi. Dole duniya ta ji tsoron saboda ilimi. Wannan fankar me ya yi ta? Wannan fitilar me ya yi ta? Allura ma wannan ba ma iya yi sai an kawo daga waje. Shi sa duk ƙasar da tafi ku ilimi, ko kun so ko kun ki, sai kun zama bayinsu. Kana nan ka ji an ce an sayi mota ta miliyan 600. Waye ya kera ta? Kar kai mamaki wanda ya kera ta ba baya hawanta. Galibin motocin nan ba su hawa. Ilimi ne ya mene ya kera. Yanzu ni na iya ɗinkin hula, to ni dole zama bawan mai hula a ɓangaren hula, tunda ba zan iya ba dole je ba shi kuɗi ya mun. To haka muke fa yanzu a ƙasar nan, sai da muka kai abin da za mu ci ma sai mun je mun so a wata ƙasa. Noman ma da muke da shi na duka ka noma ma aka zo aka raba mu da shi. Sai da dukkanmu nan yawancin ku wasu iyayen sun sayar da gonakinsu, saboda an yi lokacin da ma noman ma aka daina. Sai lokacin da wannan dogon daura, Allah ya gafarta mishi, da Muhammadu Buhari ya zo ko ya ce a rufe boda, ya ce a rufe boda, duk wanda ba zai tashi ba, ya ce yunwa cikinsu ta ishe su ai. Haka ya faɗa ko ya ce ma mutum bai san Allah ba, yunwan cikin shi ta ishe shi. Aka yi ta zagi. Sai yanzu gashi muna iya ciyar da kanmu. Kun san ai lokacin an koma noma, aka koma, amma ana ta zagin bawan Allah nan. Kuma duk mutumin da aka ce awo kake yi, wallahi kai bawan mai awon ne. E baka noma abincinka? Ai duk ƙasar da bata ciyar da kanta baiwa ce. To lokacin sai da ya zama shinkafar da za mu ci ba ma iya noma sai an kawo ta da Goje. Amma yanzu kun yarda cewa muna noma abincin da muke ci? Ba ci gaba ba ne? Ko mai gida ne da mai awo da mai ajiye buhuna a gida, wani mai gida ne ya fi zama lafiya? Mai awo, duk mutumin da yake da iyali yana awo, shi ya san matsala ne. Iyayenmu na da can, cikakken uba mai gida shine wanda yake da rumbuna. Ko duk mai awo a ƙauye mutumin banza ake ɗaukan shi. A ce in ka je neman ya, sai a ce gidansu fa awo suke yi. Haka da ake faɗa a ƙauye. In gidanku na awo ba za a ba ku ya ba, amma in gidanku aka shiga ga rumbuna a je nan da nan za a ba ku ya. So duk ilimi ne yake kawo wannan. Sai muka sake aka samu da akwai ilimin saƙa, akwai makera, akwai unguwan makera. Duk ƙasashen Hausa akwai unguwan makera, akwai unguwan masaƙa, ko akwai mahauta, akwai wanzamai. Kuma gadon abin suke yi, saboda al'ummar ba ta rayuwa sai da wannan abin. Akwai manoma, akwai mafarauta, akwai masunta, duk ba akwai ba. To sai muka zo aka ruɗe mu, duk mai ya zo kowa ya ajiye ya dawo birni, an bar gonakin, ilimin babu. To saboda haka yana ɗaya daga cikin abin da shari'a ta ba da muhimmanci a kansa, ilimi, ciyar da ilimi da hankali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi yaƙi aka kama Yahudawa, wanda duk wanda ake yaƙi kashe shi ake yi, amma sai ga Yahudawa prisoners ɗin yaƙi za a kashe su.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa to idan aka kashe su mai amfanin kisan, ga yaran Madina nan ba su iya karatu ba da rubutu. Sai ya ce to ba za mu kashe ku ba, amma fansar ku shine ku koya wa yaran Madina iya rubutu da karatu. Kan ankara sai ya zama yaran Madina sun iya rubutu da karatu, saboda manzo Allah bai so al'umma su zauna cikin jahilci sallallahu alaihi wasallam. An je Khaibar, an yi yaƙi, an kama Yahudawa za a kashe su. Ya shawarci Abubakar da Umar, ƙarshe shawara ta yanki akan cewa maimakon a kashe su, tunda su ba su iya noma ba, sun zo daga Maka, ba su iya noman rani ba, ba su iya noman lambu ba, Yahudawan nan sun iya, to ku haɗu da ku da Yahudawan su koya muku noman lambun, in an girbe a raba abincin, rabi naku rabi nasu. Sallallahu alaihi wasallam baya so zauna cikin yunwa. Sayyidina Abubakar ya zo ana haka, da Sayyidina Umar ya zo ya ga an iya noma, sahabbai sun iya, sai tattare Yahudawan ya kore su, sai ku bar mana ƙasa. Kun san shi baya wasa, shi sa ba sa son shi. Saboda haka ilimi da shi ake rayuwa. Duk ƙasar da ba ciyar da ilimi gaba ba, sai sun zama bayin ƙasar da suke da ilimi. Yanzu mu bayin 'yan China ne ko kaƙi ko kaso, mu bayin 'yan Amurka ne ko kaƙi ko kaso. Duk inda kake wa Yahudawa sai ka ɗauki kuɗi ka sayi mota, su suka ƙera. Duk inda kake musu sai ka ɗauki kuɗi ka ba da magani na malaria sun baka. Duk inda kake wa kafirai, wai ko su kafirai ne, sai ka sayi fanka a hannunsu. Duk inda kake musu sai ka sayi keke na pep, in baka siya ba sai ka biya kuma wanda ya siyo ya ɗauke ka. Duk kuma ba musulmi ne suke yi ba, saboda mun sake ilimi. Ƙasarmu bata damu da ilimi ba, jami'o'in suna ta mutuwa, malaman ma ba a iya biyan su, abin da ake biyan su baya isa ma su ciyar da 'ya'yansu balle su ilimin yayi abin nan. Amma musulunci ku duba cikin shekara 23 yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam huwa alladhi ba'asa fil ummiyina rasulan. Jahilai ya samu larabawan Makka ba wanda suka iya rubutu sanannu ne a garin Makka, amma sai gashi kan yabar duniya sun zo sun haddace Qur'ani, sun haddace maganganunsa, sun iya sana'o'i, sun iya buɗe dauloli, sun buɗe Daular Farisa, sun buɗe daular Romawa. Ilimi ya yadu a shekara 23 ya samar da wannan. Kaga kenan kaga ka ci baya, ba musuluncin ka ba ne ya ci baya, kai ne ka ci baya. Saboda haka wannan hankalin da kuke gani abu ne mai daraja, da shi ake ci gaba, da shi ake ci baya. Ina fata an fahimta. To wannan hankali ba abun wasa ba ne. Shi yasa ya kamata a unguwanni, a garuruwa, duk wanda kuka ga ya zo yana sayar da ƙwaya a unguwarku, wallahi ku tattara ku yi magani ku kore shi. In ba haka ba zai lalata muku yaya. Sai ga gaba ɗaya 'ya'yanku sun zama kawai bugaggu a layi, ba za su yi aure su riƙe mata ba, ba za ka iya ba shi shago ya riƙe ba, ba za ka iya ba shi mota ya maka sana'a ya da maka da kuɗinka ba. Kawai damuwan shi me zai sha ya ƙara lalata kwakwalwarsa. Duk mai shaye-shaye baya abin arziki, saboda ya lalata abu mai daraja da shi Allah ya bambanta mutum da dabba. Allah ya samu dace. Abu na nawa kenan? Na uku. Sai kuma abin da musulunci ya zo ya ba shi kariya shine hifzun nasal, kiyaye tsatso ta hanyar aure. Musulunci bai bar mu kaman dabbobi ba, domin in aka bar mu kaman dabbobi dangantaka za ta yamutse, sai mu zama kaman dabbobi. Yanzu ka samu ɗan taure ƙato a cikin garkenka, sai ka ga shi zai yi wa uwarsa ciki, ko ba haka ba ne? Ko kuma uban ya yi wa 'yar ciki, kai dai ba ruwanka a tara maka garke. Kawai su taru a yanka su a sayar a ci, su dabbobi kenan. Amma mutum fa Allah bai yadda ya haka ba, sai ya haramta zina. Kada ka yadda ka samar da ɗanka ta hanyar zina, kada ka bar ‘yarka ta zama zinaciya, saboda kar a samu cakuduwar nasaba. E, wane ɗan wane ne. Yanzu aka tambaye ka kai waye, zaka ce sunanka Muhammad, ɗanwa ɗan Abubakar, ɗanwa ɗan Hussein, ɗanwa ɗan Ali, saboda an same ku ta hanyar mene? Ta hanyar aure. Sannan aka zaɓi kuma irin matan da ya haramta ka aure su. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa ammatukum wa khalatukum wa ummahatu nisaikum allati arda'anakum wa ummahatukum min ar-rida'a.
Sai aka ƙirga maka matan da ya haramta ka aure su. In za ka yi aure kuma dole sai ka je ka nema, ka ba da sadaki, sannan a halatta maka wannan abin da yake jikin wannan mata, saboda kiyaye nasaba. Shi sa ma aka ce idan mutum ya yi zina bai taɓa aure ba, a fito da shi bainar jama'a masa bulala 100. Idan kuma ya taɓa aure, a zo a jefe shi. Kaga kenan idan ba a yi haka ba sai mutane su zama babu nasaba. Kawai ba wani, kowa kawai yana abin da ya ga dama, kamar yadda yake a ƙasar Turai har ana wani abu single mother. Mace in ta ga dama za ta ce ita ba ta zauna ƙarƙashin kowa ba, ta yi ta samu wani ƙato a wani gari bai santa bai mata ciki ta gudu, ta zo ta haifi ɗa, tana da wannan incin single mother. An taɓa wata Condoleezza Rice ko a Amurka, ministan harkokin waje ta Amurka, wata baka, ita single mother da ina jin 'ya'yanta biyu ne ko uku, ba uba, wai ita ba ta son ta zauna ƙarƙashin kowane namiji. Ko mu Allah ya ce ar-rijalu, dole dole sai wani ya kwanta da keke aihu sannan a kira ɗan ɗa. Ko ke shugaban ƙasa ce, a ai akwai wata shugaban ƙasa a nan ko a Afirka ko wace ƙasa ce, Tanzania ko, ta ce tana wa mijinta ma girki. Sai ya ga wata sokuwa yar Hausa fim, ni ba zan yi girki ma mijina ba, you know, kina nan a ƙauye kurmin masko, iyayenki na can ƙauye, wai kin zo ba za ki yi wa miji biyayya ba saboda jahilci. Ana can a Amurka, Amurkawa suna sa hijabi suna shiga musulunci, ke kina nan kina ƙara lalacewa. Inda ilimin ya toga can suna ta shiga musulunci yanzu. Yanzu a Ingila an yi ƙididdiga a wannan shekarar 2025, a Ingila gabaki ɗaya sunayen da aka fi sa wa yara shine Muhammad. Wallahi binciken na nan a wayata. Sunan da aka fara sawa ya fi yawa yanzu shine Muhammad. Kuma akwai barazana yanzu da suka ce nan da shekara 50 musulmi za su koma su ne kashi 90 a Ingila, saboda su suke aihuwa, ana ta shiga musulunci. Kuma shi bature ɗaya yake haifa ko biyu ya ce ya kulle, musulmi kuma sai ya zuba maka 10, ya sa su Aisha su Muhammad, kuma su ma 'yan ƙasa ne. In aka ci gaba da haka me zai faru? Dole alkawarin Allah ya tabbata. Walaƙar katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarisuha. Yanzu Amurka shiga musulunci ake yi, da ba ruwansu da musulunci, amma yanzu ya zama shugaban ƙasar Amurka idan an yi azumi zai fito ya barka da azumi, ko ba haka ba ne? Da sallah zai fito ya yi musulmi murna musalla, wanda da bai isa ba, saboda me? 'Yan ƙasarsa suna ta shiga musulunci. 'Yan majalisu yanzu ana samun musulmi a Amurka, a Ingila ana samun musulmi. Amma ke kina nan a nan so kuwa wai ke yanzu ke wa musulunci bore, ni ba zan yi hijabi ba. To kai ki fita tsirara mana karewarta, akuya ma tsirara take yawo aiko, ki yi tsirara ma shikenan mun ji. Ai wato yan shirin Hausan nan sun ma addini illa, kuma ba za mu yafe musu ba, sun cuci al'umma, sun cuci al'ummanmu. Saboda haka kiyaye nasaba wajibi ne. Kada ka bari yarka ta zama mazinaciya, ta ɗauko muku ci ɗan shege. Allah ya kiyaye. Shi sa musulunci ya abin nan. Sai na ƙarshe wanda za mu tsaya a kai insha Allah ta'ala shine hifzul mal. Yana ɗaya daga cikin abin da musulunci ya zo da shi shine ya bai wa dukiya kariya. Shi sa musulunci ya wato ainihin hana ƙwace, ya hana sata, ya wajabta kuma neman halal. Kada ka da zaman banza. Musulmi ba kasalalle ba ne. Sahabban manzan Allah da kake ganin su, sayyidina Abubakar gawurtaccen ɗan kasuwa ne, shine Dangote a lokacin manzan Allah. Ba ka nuna wa sayyidina Abubakar kuɗi, biloniya ne. Kai Sayyidina Umar ya fi Sayyidina Uthman kuɗi, amma Sayyidina Uthman za a zo manzan Allah ya hau mimbari, yana lokacin ana shirya yaƙi ko an fi kufi sabilillah, shi manzan Allah bai da kuɗi a hannunsa a lokacin, amma a sahabbansa akwai masu kuɗi. Yana kira, yana kira, haka Sayyidina Uthman ya ɗauko raƙuma nawa? 960 ko? Ya ce gashi raƙuma fa. Raƙumi nawa ne a yanzu?
Ba raƙumi faje kana yi ka ba, raƙumin da zai ratsa sahara shi kilomita 1000 ya je dawo. Waye san kuɗin raƙumi a nan? Raƙumi amala fa sosai cikakke yana kai miliyan 3. To ka buga miliyan 3 so 950, ƙaramin kuɗi ne. Ka san goma ya kwashe dukiyarsa ba ne, a cikin dukiyar shi ya bayar, talaka ne wannan? To sai na Abubakar ya fi shi kuɗi. Shi in manzo Allah ya ce a kawo sadaka, zuwa yake kwaso dukiyarsa gabaki ɗaya ya zube a gaban manzon Allah. Sai manzo Allah tambaye shi, to me ka bar wa iyalinka? Sai taraktu lahumullah wa rasulahu, na ba musu Allah da manzon. Sai ga kuma Allah ya ƙara tunkuɗo dukiyar ta dawo. Shi sa yana da muna aka hana satar dukiyar mutane, aka hana cin amanan mutane, aka hana fashi, aka hana komai. In ma kai sata aka ce a yanke hannunka. Shi sa musulunci yana da buƙatan masu dukiya a cikinsu. Matasa, ku tashi ku nemi kuɗi. Don Allah, idan ba mu da kuɗi, wanda ya gina masallacin nan talauci zai gina shi? To aihuwar guzuma, kai ba kuɗi, 'ya'yanka ba kuɗi. Shi sa tura 'ya'yanka su je su nemi kuɗi. Inda ake mining tura 'ya'yanka, inda ake dako tura su, inda ake zuwa a zuba jari a saya a sayar, ku je ku yi. Duk kwangila ku shiga. Saboda al'ummar da take ba ta da mawadata baiwa ce. Don Allah, ko taimakon addini in ba ku da kuɗi, wa zai muku? Wa zai gina muku masallatai? Wa zai gina muku makarantun yaran islamiyya? Yanzu muke maganar islamiyya, wa zai gina in ba ku da kuɗi? Motocin da za a je wa'azi wa zai siya? To ku masu sauraro ba kuɗi, malam ma ba kuɗi, ina addinin zai je? Tunda har manzon Allah zai ce ku kawo kuɗi a gina addini, to shine mu ba za mu yi ba. Dole ne a nemi, dole idan ba masu kuɗin, ya za a taimaki addinin? Ya za a gina asibitoci? Ya za a fidda zakka? Shi sa musulunci ya fito da hanyoyin wadatar da mutane. In kana da miliyan 100, raba ta 40 ka baiwa wani. Ku rinka sadaka, ku rinka ba 'yan uwanku jari. Ayoyin al-infaq, an fi fi sabilillah, suna nan da yawa cikin Alkur'ani. Shi sa nake kullum nake ganin jahilcin mutane. Akwai wani mutum ya taba samun ɗaya daga cikin shugabanninmu na ƙungiya, wai malam, duk Allah yaushe za a daina neman sadaka a masallatai ne? Sai ba shi amsa mai daɗi, sai ce ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo ya ce a daina neman taimako, ranar za mu daina. Ai shi taimakon da kuke gani dama ce Allah ya baiwa masu kuɗi su samu albarka. A yanzu dutsen nan na Abuja, Zuma Rock, da shi da masallacin nawa ne fi girma ne? Yanzu idan da Allah ya ga dama da sai ya masallatansa kawai za ku zo gansu ne a gine, ko ba zai iya ba? Kai yanzu wancan dutsen na hanyar Zuma ɗin nan da masallacin Abuja, wanne ne wani girma? To me yasa Allah ya ce mu gina? Saboda yana so ya ba mu daman da za mu yi alheri mu shiga aljanna. Allah ya yi talakawa ne alheri ne ga mawadata don su ba su samu ladan shiga aljanna. Idan da kowa yana da miliyan 100, rayuwar za ta yi daɗi? A ce yanzu kowa yana da 1 biliyan, kowa yana da mota 10 a zaman nan namu, waye zai maka ɗinkin riga? Wallahi dai kowa ya tafi tsirara. Ni ba zan ɗinka maka riga ba, kai ma kana da kuɗi, ina da shi. Shadda gidanka ta cika, eh, waye zai yashe maka? Ni ina da biliyan 1, kana da biliyan 1, ina da mota 100, sai gidan kowa ya cike tawari. Baka da lafiya, in zo maka magani akan me? Haka za a ta mutuwa da rashin lafiya, ba wanda zai wani hidima. Kowa Dangote ne, inda a ce kowa yana da kuɗin Dangote a Najeriya, rayuwa za ta yi daɗi? Ai ba ku gane ba yadda Allah ya ban mu haka ɗin nan. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'dhin fil rizq. Rahama ne ma hakan. Eh, takalminka yayi datti, ya tsinke, yau zo ka dinke min, sai dinke maka. Kai ba za ka yi dinkiya ba, kuma shi neman ka yake.
Abin da ya fito nema kenan. Annasu min badwin wa hadiratin ba'dun li ba'dun wa illam yashuru khadamu. Mutum yana ƙauye yana noma abinci, kai kuma kana nan da kuɗin ka, in bai noma ba ina zaka samu kuɗin zaka sai abinci, ina zaka samu abincin? Saboda haka kuna wa juna hidima ne. Shi ya nomo ya kawo, kai kuma ba shi kuɗi. In bai noma ba fa sai ka riƙe kuɗin ka, magana ne zaka ci abinci. Dole a samu direba da zai tuka mota ya je ya faka a tasha, ku zo ku shiga ku biya shi ya kai ku. Tun da kowa Dangote ne ba, zan tuka ka? Wallahi ba zan tuka ka ba. Sai rayuwar ta zama ba daɗi. Ashe hikima ne da Allah ya bar kowa a matsayin da ya bashi. Rayuwar sai ta yi wa talaka daɗi, ta yi wa mai kuɗi daɗi. Jama'a kun gane hikimar Allah a haka? Amma aljanna fa kowa Dangote ne. Eh, nan kowa daidai ne. In kun shiga aljanna da Dangote ya yi sa'a ya shiga aljanna, kai ma ka shiga. Kana zuwa bangaje shi ya bangaje ka, yaya aljanna kai ma kana da sai me? Tirelolin duk ka ba su a can da kamfanin man naka duk suna Najeriya, amma naɗe ƙasar gaba ɗaya an watse ta ba komai. Eh, shi ma mai kuɗi ne, kai mai kuɗi ne a aljanna. Kai ma da matanka hurul ini, shi ma da hurul ini shi, da 'ya'yanka da 'ya'yansa, da ƙoramar zumarka da tashi. Waye zai nuna wani barazana aljanna? Babu. Shekara na 33 a aljanna, kai ma 33. Babanka shekarar shi 33, kai ma 33. Ya baba, eh, a duniya ba yanzu kan, eh, baba a duniya ya kare. Eh, an zama mate. Eh, babanka zaka gan shi shar, kai ma shar, matan shi 70, naka 70 misali. Eh, ba baba a can ai kowa zaman kansa yake, cin gashin kai ake yi. To rayuwar fa haka take. Saboda kar ka damu in kaga Allah ya ajiye ka baka da shi. Kila ya hana ka a nan ne, can yake so ya baka, kai ko ba gane sirrin ba. Shi wanda aka bashi kuma kila iya nashin kenan a nan zai cinye, kai kuma kana ta damuwa. To saboda haka dukiya dole a neme ta. Yana daga cikin shi yasa aka ce ayi noma. Allahu alladhi anzala minas sama'i ma'an fa akhrajahu bihi minas thamarati rizqan lakum. Dole ku je ku duka ku yi noma. In ka taba dukiyar mutane a kama ka. Allah ya sa mu dace. To saboda haka akwai ahdaf na wannan abun wanda gaskiya babu lokaci, amma dai mun samu abin da muke nema a dunkule, mun gane kuma manufofin shari'a a wannan. A yanzu a wannan darasin abubuwa guda biyar ɗin ina tsammanin da mun samu guzuri. Mun samu guzuri. Mafi girman guzurin shine duk abin da za ka yi a duniya ya zama kana da manufar yin shi. Amma in baka da manufar yi, in mutum ya rasa manufa shine sai ya gan shi, sai ya gaji ya zauna wurin mai shayi yana ta hira, a yi hirar bol, a yi hirar shirme, ya ɓata awowi a wurin. In ka tambaye shi bayan ya gama, to yanzu me ka amfana da shi? Eh, sai zunubi da ka ɗiba na cin naman mutane da zage-zage da kuka yi a wurin da ƙarairaki da sauransu. Amma da ya san manufar rayuwarsa, ya tashi daga kasuwa ya gaji, ya koma gida ya wanka, ya zauna da iyalinsa, ya hira, ya ci abinci, ya kwanta, ya yi shafa'i da wuri ya kwanta. Ya san manufar rayuwarsa, saboda akwai gobe a gaban shi, yana buƙatar ya huta, ya tashi da asuba daidai, bai makara bai sallah asuba, ya zo ya tasbihi. Ina kuma je ka nemi kuɗi, Allah ya yarda ka nemi kuɗi, Allah yana so ka samu alherinsa. Fabtagu inda Allahi rizqa. Kar ka zama kasalalle. Ya samu kai kasuwa ne, ɗan kasuwa ne, ka je ka samu riba, ka sa jari, ka samu ribar 3,000, ka je kuma ka sayi da kazar 3,000 ka ci. Da Allah kai ba soko ba ne? Kai soko ne. Ka zo ribar 3,000, to cire 500 ka ci shinkafa da mai da yaji, sauran ka ɓoye. Ka yi wata guda kana ɓoyewa, sai ka ga ka samu jarinka ya ƙaru. Kaga wannan mai manufa kenan, ya san me ya kawo shi Abuja. Amma soko sai ya je ya gama yawon shi kawai sai ya zo zauna wurin mai shayi, fa samun kwai tara da indomi, zuba ma madara gwangwami ɗaya, ya sha ya yi gyatsa. Wannan soko ne, ba kuɗi ya zo ne ba. Amma wanda ya san me ya kawo shi Abuja, yana kwana a tebur, To yayi tunanin daga nan zuwa shekara yayi yadda zai kuma samu ya iya kama haya, ko ya san yadda zai sayi fili a garinsu. To wannan ya zo Abuja da manufa, to sai ka ga yana ɗinkinsa yana sa daidai ƙarfinsa, takalmi daidai ƙarfinsa, handset daidai ƙarfinsa. Amma sai ga yaro yana tura wheelbarrow, ka gan shi da Android wayar 300,000, wai kuma yana sai da rake. Kaga wannan bai san me ya kawo shi ba. Ko kuma gan shi da waya guda biyu haka, sai ɗan arewa wannan zai wahala ga Inyamuri da waya biyu. Ku lura da kyau, na baku assignment. Kuma za a ga, amma shi kuma sai ga ya zo ya yi wanka yana haka, sai ya gan kuma yana buɗe kamar mahaukaci. In ba mahaukaci ba, me za ka yi da waya uku? Duk wayar kuma za ta maka abin da kake so. Ko ga ya ga wani ya sa galila, shi ma sai ya je ya saya. A wannan bai san me ya kashi Abuja ba, bai san ma manufar rayuwa ba. Shi sa ɗan adam in ba yi da manufa sai ka gan shi soko. Wallahi inda dukan ku nan misali kowa ya tsaya a manufar ya zo abu ya san me ya kawo shi, wallahi nan da shekara ɗaya biyu duk ba za a same ku a nan ba, sai dai wasu su zo. Kun tara jari kun yi mai tama. Wallahi nake gaya muku, ku gwada ku gani. Ka tsaya matsayinka ka ga ci gaba a rayuwa. Eh, ka ga wannan ya sa hular 25,000, 30,000 ya sa, kai sai zita ta 2,000, 3,000 ka sa. Ba dai a ɗora hula ba ne, ka ɗora wanke taka ka sa ku zo juma'a da shi. Amma wani habbashi zai je, ya zo daga ƙauyensa, ya zo neman kuɗi Abuja, wai habbashin waya yake zo ya karɓa. Kaga ma bai san me ya kawo shi ba. To kaga shari'ar musulunci kanta tana da manufar da yasa ake yin ta, bare kai addinin ma akwai manufa. Amma kai baka da manufa, ka zauna kawai kai shikenan. Ka yi shekara 5 a sana'a karama ɗaya. Ai akwai sana'o'in da matakala ne. Tura wheelbarrow ba sana'a ba ce, yankan farce ba sana'a ba ce. Ba ina nufin wai ba a neman kuɗi, a stepping stone ne. Ka yi yankan farce na shekara 2 ya isa, kana yanka kana tara kuɗin, sai ka koma ka sayi wheelbarrow. Kaga an yi gaba. Kana nan kana nan tara tara sai na pep. Baka ga hutu ba tukuna sai ranar da kaga cewa ka tara abin da ka sayi gida a garinku, ka sayi motar hawa, to ka fara kuɗi kenan. Jama'a ana gane? To ba wai kawai komai ana yin shi da manufa ne. Kar ka zauna in ya murya fi ka tunani. Wallahi inyamurai mafi yawan sun fi mu tunani a irin wannan abu. Sai ga ya jika rogo ya sha da rana, garin rogo da gyada. Kai ko da Allah nama bakwai zaki sa. Baba kana can na kwance a ƙauye, ba ta cin nama, ba ta shan shayi. Duk ka manta wannan manufofin da ya kawo ka garin nan. Jama'a lokaci ba zai mama, akwai maganganu da yawa, amma dai na san yanzu dai alal aƙalla dai an san cewa manufa, tunda addinin mu ma da Allah ya aiko manzon Allah yana da manufa, to min babin aula kai ma kana da manufa a rayuwanka. Wa subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa.